Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alpha Din Marshal. Da handira ya yi busar mata da kan sama-sama ta lallaɓa ta yi sallah. Tun kafin ta gama jikinta ke rawar sanyi sosai, don haka ko da ta gama kan gadon ya maida ta bayan ya sanya mata wata rigarsa da ta yi mata yawa da wandon baccin kayan baccin da ya siyo mata ya rufe ta yana fita. Tea mara siga mai kauri sosai ya haɗo mata ya kawo, ya tada ta zaune ya bata kaɗan da dabara, sai dai yanayinta da ya tsanani ya sa ya kasa natsuwa da damuwa ta shige shi sosai. Ya ciro waya ya nemo namba ɗin Dr. Sa'id ya saka, ya kira shi ya sanar da shi yana buƙatar sa a nan. Message ya tura na pass daga gare shi yawa security ɗin checkpoint ɗinsu na shigowa unguwar da sunan Dr. Sa'id ɗin. Don haka ko da ya zo suka duba sunansa da pass ɗin da Dean Marshal ya tura aka buɗe masa ya wuce. Da yake ya san gidan Marshal ɗin kai tsaye ya nufi gidansa, yana zuwa aka buɗe masa gate ya shige ya yi fakin ya fito daidai fitowar Dean ɗin daga ƙofar babban falo, yana sanye da tirikwata kalar navy sai rigarsa mara hannuwa mai hula, ƙafafuwansa sanye da slippers marasa nauyi, hannuwansa cikin aljihun wandonsa ya ƙaraso yana cewa Dr. Sa'id ya ƙaraso. A falo suka zauna ya kalli Dr. Sa'id suna sake gaisa ya kalle shi kai tsaye ya ce, Najima tana fama mai da zazzaɓi mai ƙarfi, gaɓoɓinta na ciwo sosai, kai ta asibiti zai sake wahalar da ita, ba na son hakan. Ina fatan akwai taimakon da za ka iya ba ta a nan gida ba tare da an wahalar da ita zuwa asibitin ba. Kallon tsanaki Dr. Sa'id yake masa, jikinsa na matuƙar yin sanyi, zuciyarsa ta saki saboda idan ya karanci yanayin Marshal ɗin da kyau zai iya cankar cewa ciwon Naj ɗin yana da alaƙa ne da ƙila Marshal ɗin ya kusance ta, wanda dama hakan a wajen wasu matan normal ciwon zazzaɓi da na gaɓoɓi a ranar farko suna yi da aka fara kusantar su. Saukar boyayyen numfashi yana ɗan takaita kallonsa ga Marshal ɗin kai tsaye ce, Pain relief zan bata kawai, insha Allah zai sassauta zazzaɓin da ciwon gaɓoɓin, zuwa gobe insha Allah duk za ta warke. Idan ma jikin bai sauƙi ba zuwa goben idan ta samu ƙarfin jiki za ku iya zuwa asibitin sai a duba jikinta a can ɗin. Mota ya je ya ɗauko maganin ya ba wa Marshal ɗin yana cewa hot milk zai taimaka mata, shi ma da abinci mara nauyi, shi ma dai mai ɗan zafi. Allah ya ba ta lafiya. Thank you ya furta Dr. Sa'id ɗin yana juya shi kuma ya faɗa mota ya fice jikinsa a mace. Don kuwa Dean Marshal ba namijin da mace za ta iya rabuwa da shi ba ne, duk da ya san Naj ɗin ma babu wanda zai same ta ya yi gangancin rabuwa da ita idan ba Abbas da Allah ya yi mara rabo ba a duniya. Da kansa ya bata maganin ta sha ya maida ta ta kwanta baccin wahala na sake ɗaukanta ya miƙe ya koma kan sofa yana duba saƙonni a laptop ɗin shi da ya dawo da ita jiya da ya dawo. Yana buƙatar komawa Hawaii zuwa jibi don aikin da yake gabansa da kuma tafiyar da za su yi Cyprus a kan wasu sabbin sojojinsu da za a ƙaddamar. Ɗagowa ya a hankali ya kalli gadon da take kwance tana bacci, ya ɗan zuba fuskarta da take kumbure ido, ya ɗan limshe idon yana ɗauke su daga kanta yana rufe laptop ɗin ya miƙe ya fice zuwa balcony ɗinsa na ƙatoton windon ɗakinsa yana amsa wayar Hanifa da ke tambayar Sanaj. Ya buɗe baki a natse kai tsaye ya ce tana bacci, ba ta da lafiya ne. Ajiyar zuciya ta sauke tana cewa please Marshal, ka kula da ita don tana da rauni. Yaya jikinki? Ya tambaye ta. Fatan ke da baby kuna lafiya. Murmushi ta yi jin yadda ya basar da zancenta wanda ta san lokacin amsar ta ne bai da shi, don hakan na nuni da ita ce kenan za ta faɗa masa Abin da ya kamata da matarsa. Kashe wayar ta ta yi tana cewa, "Ku kula da kanku, I love you gaba ɗayan ku, bye." Sai bayan sallar azahar sosai ana gab da la'asar ta farka, lokacin zazzaɓin ya rage. Ta sake yin wanka da ruwan zafi sosai ta fito ta yi sallar azahar. Tana ƙoƙarin miƙewa ya shigo, ta ɗauke kai daga kallonsa tana komawa bakin gadon. Bata ƙarasa zama ba ya ɗauke ta yana cewa, "Zo ki ci abinci tunda kin yi sallah." Abincin da Hanifa ta aiko musu ya zuba mata white rice ne da kidney sauce da ta ji sosai ta yi kyau da su karas. Ta miƙe tana cewa ba ta ci, ya janyo ta tana kwacewa cikin masifa, da ƙyar ya sa ta ci kaɗan, ta sha tea mai zafi sosai ta kuma shan magani. Ba tare da ta kalli inda yake ba ta bar wajen. Tana tafiya a hankali ta isa ɗaki ta ɗauki hijab ɗin da ta gama sallah ta saka. Ta fito tana shirin rufar ƙofa ya rungumo ta ta baya yana sauke ajiyar zuciya a hankali ya kai fuskarsa kan wuyarta yana cewa, "Kar ki yi wahalan tafiya, za ki ƙara kanki ciwo ne. Ba sai kin tafi ba, na san irin fushi da masifar da ke cinki. Zo ki zauna ki huta, idan kin warke za ki iya sauke duka fushinki da ba damuwa ba ne." Ɗaukan ta ya dawo da ita falon ya zauna yana kwantar da ita a jikinsa ya ce, "Ki daina ɓata ranki, babu wanda zai san me ƙanin ƙanwarki ya miki bare a raina ki ki ji kunya. Na san duk wannan ne damuwar ko?" Ya faɗa yana shinshina wuyanta da sauke mata numfashin shi mai ɗumi da ƙamshi. Tana jin hannunsa yana yawo a kan shafaffen cikinta. Ta fara ƙoƙarin miƙewa ya riƙe ta yana kwantar da kansa a bayanta. Yamma na sake dosowa zazzaɓinta ya dawo mai ƙarfi, ya sake ba ta magani tare da kwantar da ita cikin jikinsa ya rufe, zafin jikinta na shiga jikinsa. Dan daga ita sai ƙaramar shimin da ya sanya mata. Kuka ya dawo sabo dama kuma tun da garin ya waye take tsiyayar hawaye ba ta daina ba. Baƙin cikin duniya kawai ya ishe ta. Gani take yau ya ƙare, baƙin cikin ya ƙare a cikin zuciyarta da rayuwarta da take ganin ta rushe. Sai dai har cikin ranta ba za ta iya wannan rayuwar da shi ba saboda babu ran da matsayinsa na ƙanin ƙawarta zai goge a ranta. Yanzu kuma ya kai ƙololuwar wuce hurumin haƙuri da juriyarta. Don haka ya kai maƙura. Ba za ta bari wannan abin da ya faru ba ya ba shi damar ji da ɗaukan kansa cikakken miji mai iko a gare ta. Ba za ta bari ya sake samun wannan damar ba, don haka ya ɗauka hakan a matsayin kuskure. Za ta sanar da iyayensa a raba auren kawai ko da hakan zai kawo ɓacin rai, ta san zai wuce. Ko da gari ya waye ta buɗe idanuwanta akan fuskarsa suka sauka, ta juyar da kai tana cire jikinta daga nashi. Ta sauka kan gadon tare da ficewa ɗakin, ta koma ɗaya ɗakin ta yi sallah. Ta shirya cikin hijab ta fito falon da niyyar ficewa. Sai gashi ta gan shi a tsaye cikin jallabiya da waya da laptop ɗinsa a hannu sai key ɗin mota. Ya kalle ta da fararen idanuwansa kafin ya tako a hankali ya ƙaraso gabanta yana kallon fuskarta, ya rankwafa a hankali ya kai bakinsa saitin kunnenta ya furta, "Yanzu ne kike kama da matar aure cikakkiya, don haka ki kula a hankali idan bana nan. Maganar aikinki kuma za ki iya komawa kafin wani dalilin na hana ki zuwa ya bayyana." Kallo ma ba ta samu damar binsa da shi ba ta nufi ƙofar ta fice. Allah ya sa direba zai ja su, don haka tana fitowa motar ta nufa ta shige. Ko da ya fito fuskarsa a matuƙar kame sai zuba ƙamshi da kwarjini yake kamar ba shi ne ya gama magana a ciki yanzu ba. Ta haɗe fuska sosai tana kallon gefe har ya shigo. Aka tada motar suka bar gidan. Babu wanda ya sake magana a cikinsu, suna barin unguwar suka hau titi. Ta buɗe baki tare da ɗan kallon direban ta ɗauke kai tana cewa, "Ka yi fakin, zan sauka a nan." Ta madubi ya kalli ubangidansa ya ga ko kallonsa bai yi ba, ya san ba wannan maganar. Don haka bai tsaya ba ya ci gaba da tafiya har sai da suka kai gida. Ta kalle shi cikin ɓacin rai za ta yi magana. Dini ya waiwayo ya kalle ta kai tsaye ya ce, "Ba kya gane shiru ne idan an miki?
Ko ba yau ba, duk ranar da na samu labarin an ganki a hanya, ba za ki kuma marmarin ko fita ba. Ana yin fakin ta fito daidai fitowar Hanna za ta fita mota ta gansu. Zuciyarta na wata irin bugawa da ganin su tare. Su da aka ce musu Naj ta yi tafiyar aiki tare da Sara ko jama'a haka Hanifa ta faɗa mata. To daga ina suka haɗu suke tahowa gida tare da sassafen nan bayan shi daren yau jirginsa zai tashi na komawa? Dannewa ta tana ƙarasowa gurinsa cikin wani irin yanayi na jan hankali tana cewa, "Good morning, my zauj." Ko ta kansu bata bi ba, za ta yi hanyar sashen Hajjo tana tafiya a hankali don har lokacin ma bata gama warkewa ba.